Ni ne naku Ibrahim Mahadi Ibrahim. A yau za mu ga yadda ake formatting flash drive on a Mac operating system, ko kuma yadda ake gogewa ko kuma yadda ake share abubuwan da ke cikin flash drive a Mac operating system. Abu na farko da za mu yi, za mu zo nan mu yi scrolling down da mouse ɗinmu, mu zaɓi wannan abin da ake kira Launchpad. Idan muka zaɓe shi, sai mu zo nan wurin, ga wani abu nan da ake kira Other. A cikin Other ɗin nan ne software ɗin da za mu yi amfani da ita mu share wannan flash drive ɗin take ciki. Idan muka zaɓe ta, sai mu zo ga abin da ake kira Disk Utility, wato software ce da ake amfani da ita wurin goge ko kuma share abubuwan da ke cikin flash drive. Idan muka zaɓe ta, idan ta buɗe za ta yi loading. A nan wurin idan muka lura daga hannunmu na hagu, za mu ga ga wani abu nan da ya ce mamu internal, wato shi wannan internal ɗin abin da yake nufi disk drives ko kuma fayafaye masu ƙunshe da abubuwa da ke cikin wannan kwamfuta ɗin wa'anda ta zo da su. Idan muka zo daga ƙasa kuma, za mu ga abin da ake kira external. Shi kuma wannan external ɗin kaman abin da ake nufi da shi shine disk ɗin da aka jona ma kwamfuta daga waje, ko kuma faifai mai ƙunshe da abubuwa da aka jona ma kwamfuta daga waje. Idan muka zaɓe shi, za mu ga gashi nan wurin da sunan shi IMI, shine sunan wannan flash ɗin da muke so mu goge ko kuma mu yi formatting. Idan muka zo daga nan ƙasa, za mu ga gashi nan used, wato yana nuna mamu abin da muka yi amfani, ɗan abin da muka yi amfani da shi a cikin size na shi wannan flash drive ɗin namu. Ga kuma free space da muke da shi, muna da 3.55 gigabyte, nan kuma mun yi amfani da 482.3 megabyte. To, idan muna so mu goge wannan flash drive ɗin, za mu zo nan sama, za mu ga ga zaɓi nan da aka bamu. Na ɗaya akwai first aid, akwai partition, akwai erase, akwai restore, akwai unmount. Amma abin da mu muke so mu yi a nan yau shine erase, wato za mu goge ko kuma za mu share abin da ke cikin wannan flash drive ɗin namu mai suna IMI. Idan na zo nan na zaɓe shi, za ku ga ya sauko mana da kuma wani zaɓi wanda za ni iya zaɓa. A nan wurin za ni ga ga name, wato sunan shi flash drive ɗin da za a goge. To, nan format shine a wane tsari muke so mu goge wannan flash ɗin namu. Idan muka goge shi, a wane tsari zai zama? To, idan muka zaɓi wannan abun mai tsanwa nan wanda yake nuna sama da ƙasa, wato drop down, idan muka zaɓe shi zai nuno mamu ga zaɓi nan da muke da su kusan kamar guda biyar. Na ɗaya muna da Mac OS Extended, Mac OS Extended Case Sensitive Journaled, MS DOS FAT, muna da EXFAT, sannan muna da Windows NT File System. So su wa'annan tsare-tsare ne wanda idan aka yi formatting ko kuma idan aka goge shi wannan flash drive ɗin zai zama. Na farko wannan Mac OS da na biyu yana nihin wannan flash drive ɗin idan muka goge shi akan wannan tsari guda biyu na farko, to yana nihin duk wata kwamfuta in ba Mac ba ce ba, ba za mu iya ganin abin da ke cikin wannan flash drive ɗin ba. To, ba abin da muke so mu yi ba kenan yau. Muna so mu goge shi ya zama empty, amma duk inda muka sa shi ko a Windows ko a Mac zai yi aiki. To, a nan wurin za mu iya zaɓar option ɗin nan guda biyu, ko MS DOS FAT ko kuma EXFAT. Duk wanda muka yi formatting ɗin shi ko kuma muka ɗaura shi akan wannan tsari wannan guda biyu, wannan MS DOS FAT ko kuma EXFAT, to duk inda muka jona shi a wata kwamfuta zai yi aiki. To, a nan wurin za ni zaɓi EXFAT. Idan na zaɓi EXFAT, idan muka lura daga nan hannun hagu a cikin wannan zaɓin namu da muke da shi, ya nuna mamu erase, wato a Hausance ana nihin a goge abu. Idan na zaɓi wannan erase ɗin, za ku ga gashi nan ya fara nuna mamu cewa yana unmounting disk ɗin. Wato unmounting shine kamar zai fara cire shi daga kan kwamfuta sannan ya goge shi. To, idan muka lura, kaga ya nuna mamu erase process is complete. Ya nuna mamu cewa wannan flash drive mai suna IMI mun yi formatting ɗin shi kuma mun ƙara ba shi suna mai suna IMI, which means ko kuma yana nufin Ba mu canza mashi suna ba da muka yi formatting ɗin shi, iyaka kawai mun goge abin da ke cikin shi ne. Yanzu idan na zaɓi done, za ku gani a nan wurin ya nuna mun. Idan muka dawo daga nan hannun hagu muka zaɓe shi, za ku ga da idan muka lura nan wurin ya ɗan zama blue, ya sa mun yi amfani da wani abu, amma yanzu idan muka lura za mu ga komi ya zama babu abin da muka yi amfani da shi. To a taƙaice wannan shine yanda ake formatting ko kuma yanda ake share flash drive akan Mac operating system. Kada ku manta ku yi subscribing to wannan channel ɗin tamu, sannan kuma akwai wata ƙararrawa da za ku lura da ita da za ku iya zaɓa domin ku dinga samun notifications ko kuma sanarwa a duk lokacin da muka ɗaura sabuwar bidiyo mai ilmantarwa.